Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 7 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 1 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 101 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 102. Mai Allah maɗaukake ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Ubangiji ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatih, ku tsoraci Allah, ku tsare dokokinsa, ku ji tsoronsa haƙiƙanin jin tsoronsa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wala tamutunna, kar ɗaya daga cikin ku ya yadda mutuwa ta zo masa illa wa antum muslimun, face kuna musulmai. Kowane ɗaya daga cikin ku yayi ƙoƙarin lizintar ayyuka na addinin musulunci, abin faɗa da baka da abin aikatawa da gabbai a tsawon rayuwarsa har ya zuwa lokacin da mutuwa za ta zo masa. Hakikanin jin tsoron Allah shine Abdullahi dan Mas'ud ya fassara kamar yadda Ibn Abi Hatim ya ruwaito, an yuta fala yu'sa, wa yuzkar fala yunsa, wa yushkar fala yukfar. Ta yadda zai zanto da'a ake wa Ubangiji, ba sabo ake yi masa ba, ambatansa ake ba a manta da shi ba, godiya ake masa ba bijire masa ko kangare masa ake yi ba. Wannan shine hakikatu taqwa. Ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoron sa. To amma baya iya yiwa ya zanto wannan shine hali na kowane ɗaya daga cikin mu. Haka aka nema mu yi, kuma haka ya kamata mu zama. Amma a siffar ɗan adam da ɓangarori na gajiyawa na rauni da yake da shi, da wuya ya samu hakan a cikin awa 24 ɗinsa. Amma ya ishe shi abin alfahari ya samu rinjayen haka, rinjayen ɗa'a sama da ayyuka na sabo, rinjayen ambatan Allah da zikirinsa sama da mantawa da Allah ko ƙyale shi, rinjayen godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da itirafi game da ni'imomin da ya mana sama da ɓangarori na bijire masa ko kangare masa. Wannan shine abin da ake buƙata mu yi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Imamu Muslim ya rawaito daga Jabir ɗan Abdullahi, ya ce la yamutanna ahadukum illa wa yuhsinu dhanna billah. Kar ɗaya daga cikin ku ya yadda ya mutu face kyautata zato game da Ubangiji subhanahu wataala. Kyautata zato game da Allah wajen lizinta na ayyukan musulunci, cewa za su zanto sanadiyyar tsiransa a gobe kiyama. To malamai sun tattauna game da wannan aya, hal hiya ayatun mansukha aw hiya ayatun muhkama? Shin aya ce tabbatacciya ko an shafe hukuncinta? Tattauna tasu idan sun kulla alaka ne da wannan aya da ayar da ke ƙarshen suratu Taghabun da Allah maɗaukake ce fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allah ya ce ku ji tsoron Allah mastata'tum, iya yadda kuka sami iko. A nan gurin kuma ya ce ittaqullaha haqqa tuqatihi. Malaman da suke da'awar cewa ita wannan ta Ali Imrana an soke ta ko an shafe hukuncinta, Sai suka ce wadda ta shafe ta ɗin ko ta soke hukuncinta ita ce faɗin Allah ta'ala fattaqullaha mastata'tum, domin haqqa tuqatihi ɗin kowa ba zai iya yi ba. Haka to ku tsoraci Allah gwargwadon yadda za ku iya. Waɗanda ko suka ce bal hiya ayatun muhkama, aya ce tabbatacciya ba a shafe hukuncinta ba, suna ɗaukan waccan aya ta ƙarshen Suratu Taghabun a matsayin bayanin wannan take yi, kamar wannan ta zo ne mujmala, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku tsoraci Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. To sai muke ta tambaya yaya haƙiƙanin jin tsoronsa yake, sai waccan ayar ta ƙara bayani fattaqullaha mastata'tum shine haƙiƙanin jin tsoronsa din, domin kullum bi hasabihi, kowanne gwargwadon darajar imaninsa da gwargwadon nauyin takawarsa da gwargwadon iliminsa, shine gwargwadon takawar da zai samu a cikin zuciyarsa, shine fattaqullaha mastata'tum. Ina fata an fahimta. Wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Nan kuma Allah ce ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa muslimun. Sannan Ubangiji ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. Igiyar Allah ita ce Alqur'ani mai girma, domin ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kitabullahi hablum mamdudun minas sama'i ila al-ard. Shi Alqur'ani mai girma ita ce igiya da Allah ya zuro daga sama zuwa ƙasa. Don haka da aka ce wa tasimu bi hablillah, ma'ana ku yi riko da Alqur'ani mai girma. Abinda duk zai shiga tsakaninku na saɓani, wane ya ce halal, wane ya ce haram, wane ya ce sunna, wane ya ce bid'a, wane ya ce abu kaza ikhlasi ne da tauhidi, wane ko ya ce kafirci ne da shirka, to sai ku mayar da littafin Allah ya zanto shine alƙalinku. Ayoyi na Alƙur'ani su za su raba muku musu, su raba muku gardama, tare da neman fassarar su daga abin da ya inganta na hadisan manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunda Ubangiji ta'ala ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Idan kun yi saɓani cikin wani al'amari, ko mai yadda ga Allah ya ce, manzon Allah ya ce, dan ku samu tantance waye ke da gaskiya cikin wanda ya da'awar halacci ko haramci, waye ke kan daidai tsakanin wanda ya da'awar abu kaza sunna ne ko wanda ya da'awar abu kaza bid'a ne, wane ne ya dace da daidai tsakanin wanda ya ce abu kaza shirka ne ko wanda ya ce abu kaza imani ne da tauhidi da ikhlasi. Babu yanda za a yi ku iya warware tsakaninku sai kun mayar da abu zuwa ga littafin Allah. Amma matuƙar ku ne za ku tsaya ku tattauna ku ga cewa me ya kamata ku yi a hange irin naku da tunani irin naku, to dan adam kowa yana da son zuciyarsa. Babu yadda za a yi mu shiga ɗakin taro face na yi fatan in ci galaba a kanka. Babu yadda za a yi mu je taron tattaunawa da sulhu face ka yi fatan ka ci nasara a kaina. Amma idan ka cire son zuciyarka, na cire son zuciyata, muka ce gaba ɗayan mu za mu yi biyayya ga abin da Allah ya ce, mu yi biyayya ga abin da manzo Allah ya ce, to ta nan ne ake samun haɗuwar kai tsakankanin musulmi. Duk wata hanya ba wannan ba, ko da mutane sun ganta gajera za ta zame musu doguwa, amma wannan ita ce doguwar da kuma gajera, domin ita ce doguwar da idan an bi ta kuma za ta kai mutum zuwa ga gacci. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kada ku rarraba. Abinda ake nufi da at-tafarruq a nan gurin, ta yadda za ku kasance firqa firqa, wannan daban, wancan daban, waɗancan daban. Ayar bata hana ku yi saɓani ba, amma abinda ayar ta hana saɓanin yayi tasiri wajen rabuwar ku kashi kashi ko gida gida. Domin saɓanin fahimta wani abu ne da ya samo asali tun lokacin sahabbai. Gajeren abin da zaka buga misali da shi, an dawo daga Ghazwatul Ahzab, manzon Allah ya shiga gida yana cire sulken yaƙi da makaman yaƙi, sai mala'ika Jibril ya shigo. Yace awada'tum aslihatakum, har kun ajiye kayan faɗa ne? Manzon Allah ya ce eh, ba an gama yaƙi ba. Sai mala'ika Jibril ce wa ma wada'atil mala'ikatu aslihataha ba'du, har yanzu mala'iku ba su ajiye kayan yaƙi ba, akwai sauran yaƙi. Manzo Allah ce ina za a yi? Ce Banu Qurayza, a je a yaƙi Yahudawan Banu Qurayza domin sun warware alkawalinka. Sai manzo Allah ya fito ya ce da sahabbai, man kana minkum sami'an muti'an fala yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Qurayza, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda ya zanto mai ji da bi, to kar yadda ya sallar la'asar sai ya jo Bani Qurayza. Sai sahabbai suka ɗauki kayan faɗa suka nufi unguwar ko garin Banu Qurayza. Akan hanya sai la'asar ta yi, sai waɗansu suka ce mu yi la'asar kafin mu isa can, saboda faɗin manzon Allah cewa kar ɗaya daga cikin ku ya yadda la'asar ta yi masa sai a can, Baya nufin mu jinkirta sallar in ta yi a hanya. Abin da yake nufi mu yi hanzari kar ta mana sai a can. Amma ya za mu yi? Mun yi hanzari duk da haka ta same mu a hanya. Kuma Allah ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sai mu tsaya mu yi sallah, tana da iyakantaccen lokaci. Dan haka sai suka ce su sallah za su yi. Waɗansu suka ce a'a, mu abin da muka fahimta ko ta yi kar mu yi sallah sai mun je can. Kaga a nan sai wannan ya fahimci haka, wancan ya fahimci haka. Waɗanda suka fahimci a yi sallah suka yi, waɗanda suka fahimci ba za a yi ba sai an je can gurin suka jira sai da aka je can suka yi. A cikin su manzon Allah bai zargi kowa ba, kowa ya yi aiki da ijtihadinsa. Idan mutum ya yi ijtihadi ya dace da daidai yana da lada biyu, wanda ya ijtihadi ya yi kuskure yana da lada ɗaya. Ibn al-Qayyim ya ce bai zargi kowa ba dan ba wanda ya yi laifi, domin akwai bambanci tsakanin laifi da kuskure. Akwai bambanci. Kuskure ka nufaci daidai, ka yi amfani da dukkan hanyoyin da in an bi su za a dace da daidai, amma saboda kasawa ta ɗan adam sai ka samu kanka a kuskure. Laifi ko dama son zuciya ka nufata tun asali, ka jawo ayoyi da hadisan manzon Allah dan su goyi bayan abin da kake son ka tabbatar tun asali, baka nufaci Allah ko manzansa ba. To kaga wannan babu yanda za a yi ka haɗa su daidai. Dan haka sai manzon Allah bai zargi kowa daga cikin su ba. Amma abin da Ibn al-Qayyim yayi ƙoƙarin ya tace a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, cewa ko shakka babu waɗanda suka tsaya suka yi sallah sun fi fahimtar daidai dangane da umarnin manzon Allah. Amma manzon Allah bai zargi kowa ba tunda babu wanda ya gina abinsa kan son zuciya. A nan gurin na kawo wannan kisa da ke cikin Sahih Bukhari dai in tabbatar mana da cewa ashe ya iya yiwa a yi saɓani, amma idan an yi saɓani kuma sai a rarrabu. Da sahabbai suka yi saɓani, waɗansu suka ce mu yi la'asar yanzu, waɗansu suka ce sai an yi a can, ai ba su rabu ba. Waɗanda za su yi sallah suka ce za mu yi, waɗansu suka ce bari mu jira ku gama ko mu tafi tare. Amma in yanzu ne to an riga an yi tsakanin Musa da Khadir kenan, haza firaqu baini wa bainak sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra. Da an riga an rabu kenan kuma ila yawmi tanadi ba za a sake haɗuwa ba, wanda kuma ba haka ya kamata mu zama ba. Sabanin fahimta daban, amma rabuwan kan al'ummar musulmi daban. Allah bai hana mu saɓani ba, dan ya riga ya san saɓani wata siffa ce ta tamu mu da mu sai mun yi ta, amma ya hana mu kada saɓani yayi tasiri wajen raba kawunan mu da yakan junan mu. Sannan ya nuna mana in mun yi saɓani ga hanyar da za mu bi mu warware. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah dhalikum Allahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ubangiji ta'ala ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum, ku tuna ni'imar Allah akan ku, iz kuntum a'da'an, yayin da kuka zanto abokanan adawa da juna. Ana magana da sahabban da suke tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, domin sun keto rayuwa ta jahiliya ta kafin saukar alqur'ani, kafin zuwan manzon Allah. Rayuwar jahiliya kuma akwai rikici a cikinta da yawan faɗace-faɗace tsakanin waccan kabila da waccan kabila. Daga tsakanin yaƙin da yayi shekara 40 ana yi sai yaƙin da yayi shekara 100 ana yi. Ka duba harbu Bu'ath tsakanin al-Aus wal Khazraj, sama da shekara 100 suna yaƙi da juna, suna faɗa da juna, suna karkashe juna. Ka duba harb na Dahiz wal Ghabara wanda yayi shekaru sama da 40. Yaƙe-yaƙe da suka keto na lokacin jahiliya na ƙabilanci tsakanin waccan ƙabila da waccan ƙabila suna da yawa. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta su da shiga musulunci, suka yi imani da alƙur'ani, suka yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai suka zanto kamar ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Gaba ta jahiliya da faɗa da juna, yaƙi na ƙabilanci da kashe juna, duk sun mantar da junansu wannan. Shine Allah ke nuna musu wannan ni'ima ce yayi musu. Inda ba su ci moriyar komai ba cikin musulunci, sai musulunci ya haɗa kansu, ya sa sun daina zubar da jinin junansu, sun daina wato ainihin ƙona dukiyoyin junansu, musulunci ya yi musu gata. Shine ma'anar wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku, iz kuntum a'da'an, yayin da da kun zama abokanan adawa da juna, wato ainihin kuna kisan juna, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatanku, ya daidaita ku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka zanto ƴan uwan juna a sakamakon ni'imar Allah. Ni'ima ta me? Ni'ima ta musulunci, ni'ima ta alqur'ani, ni'ima ta turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa li utimma ni'mati alaikum wa la'allakum tahtadun. Al-yawma akmaltu alaikum dinakum wa atmamtu alaikum, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina.
Kaga wannan ni'ima din da ke cikin wannan aya ita ce ni'ima ta musulunci, ita kuma ake nufi a nan gurin wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Aya ta nuna sun zama yan uwan adawa, masu gaba da juna, daga baya suka zanto yan uwan juna, amma ba ta nuna faɗin gabar tasu ba da zurfin da gabar ta kai ba. Amma a cikin Suratul Anfal an nuna zurfin gabar. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Allah ya ce idan munafikai sun so su yaudare ka ko kafirai sun so su yaudare ka, kulla da abin da za su kulla, fa inna hasbaka Allah, Allah ya wadatar da kai, ba za su iya cin maka ba, ba za su iya cutar da kai ba. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, shi Allah shi ya taimake ka da agajinsa da taimakonsa, wa bil mu'minin, kuma shi ya taimake ka da mummunai, zaratan sahabbai, ashiddaw alal kuffari ruhama'u bainahum, wa allafa baina qulubihim, ya hada tsakanin zukatansu bayan sun kasance cikin wani halin da law anfaqta ma fil ardi jami'an, da zaka ce da duk abin da ke ban kasa na dukiya wajen sasanta su da samar da sulhu a tsakaninsu, ma allafta baina qulubihim, da ba za ka iya hada kansu ba saboda gabar ta kai makura. Walakin Allah allafa bainahum, amma Allah ya hada kansu. Innahu azizun Hakim, Allah shine aziz, mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kuma shine Hakim, mai hikima cikin al'amuransa. Dan haka a nan ya ce wazkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Wa kuntum, da kafin ku shiga musulunci kun kasance ala shafa hufratin minan nar, a gaba ta wuta, ya gefen ramin wuta. Shafa ma'ana taraf ko taraf, wato gefe ko gaba. Hufra shine rami, minan nari na wuta. Fa ankazakum minha, sai Allah ya tsamar da ku ta hanyar kalmar shahada, ta hanyar shiga addinin musulunci. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka ne Allah ke bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtadun, dan ku zanto shiryayyu kimtsatsu. Ya Ubangiji, ka sa mu cikin shiryayyu waɗanda suke kimtsatsu. A nan gurin, kamar yadda na faɗa, Ubangiji ta'ala na hana mu bari saɓani ya tasiri a tsakanin mu ta yadda za mu rabu gida-gida. Manzo Allah kuma ya faɗakar, ya ja hankali cikin hadisin da Ibnu Majah ya rawaito cikin sunan ɗinsa, al-Imam Ahmad dan Hanbal ya rawaito cikin Musnad ɗinsa daga Anas dan Malik, Allah shi kare yadda a gare shi. Manzo Allah ya ba da labarin cewa ahlul kitab su ne Yahudu da Nasara sun kasu kashi 72, mu kuma za mu kasu kashi 73. Cikin kaso 73 ɗin nan wanda saɓani zai samu karkasu har 73, dukkan kasusuwan gaba ɗaya 'yan wuta ne sai kashi ɗaya. Su wane ne 'yan aljannan? Sai ce wahiyal jama'a, su ne jama'ar musulmai. Idan an ce jama'ar musulmi, ba a kiran jama'a da suna jama'a sai ƙarƙashin shugabanci ɗaya, ƙarƙashin koyarwar littafi ɗaya, to sun zama jama'a. Amma idan littafi ɗaya, wancan shugaba ne, wancan shugaba ne, kuma shugaba ɗaya, amma kuma su tafi a ƙarƙashin ƙasa daban-daban, ra'ayi daban-daban, son zuciya daban-daban, har yanzu ba su zama haka. Waɗanda suka ci nasarar tsayawa ƙarƙashin jagoranci ɗaya, ƙarƙashin koyarwar littafi shine Alƙur'ani da sunnar manzan, wannan su ne jama'a. Ko da yawan su a cikin sauran ragowar musulmi ba su wuce kashi 1 cikin 10 ba, su ne jama'a. Waɗancan kuma su ne sauran wanda ba jama'a ba. To shi yasa ba abin da ke zama jama'a sai sunnar annabi. Tauhidi da sunna su ne jama'a, kuma su suke samar da jama'a, kuma su suke durƙusawa su haifar da jama'a. Kamar yadda bid'a da shirka da son zuciya kuma su suke haifar da rabe-rabe da kashe-kashe da yanke-yanke na al'umma. Ina fatan kun fahimta. Babu yadda za a yi mutane kansu ya haɗu sai su haɗu akan tauhidi kuma sun haɗu akan sunna. Babu yadda za a yi jama'a ba su haɗu kan sunna ba, ba su haɗu kan Ƙur'ani ba, kuma su zai taɓa haɗuwa ko sun yi da'awa ƙarya suke yi. Idan ka ɗauki bid'a a matsayinta na bid'a, yan bid'a gaba ɗayansu suna faɗa da wanda ya ce shi so yake yabi sunna, ko ya ambaci sunan ƙungiya ko bai ambaci sunan ƙungiya ba, shi ya ce sunnar annabi nake so in bi, to duk ɗan bid'a na adawa. Kuma a shirye yan bid'a suke su haɗa kai Dan su yaƙi waɗancan masu bin sunna ɗin. To idan ka dawo ka kalli 'yan biɗa, su kuma kansu a haɗe yake su duka? Kansu ba, saboda biɗa ba ta iya haɗa kan mutane, sai dai ta raba su. Idan ka ɗauki biɗa a matsayinta na biɗa, ta haifar da mu'tazilanci, wanda yanzu waɗansu labarin mu'tazilanci suke ji ba su san shi ba. Duk da tunanin mu'tazilanci na nan a rubuce rubuce na littattafai ana karantawa, ko da boko ko kuma da Hausa ko da Larabci. Biɗa ta haifar da khawarijanci, biɗa ta haifar da shi'anci. To dukan waɗannan zaka iya cewa ba su da yawa a cikin al'ummar musulmai na Najeriya, amma ɗauki sufanci, biɗa ce ta haifar da sufanci. Sufaye su kaɗai kansu ba zai taɓa haɗuwa ba har ya zuwa tashin kiyama, domin a cikin sufaye akwai ɗariƙa kaza, akwai ɗariƙa kaza, akwai ɗariƙa kaza. Ɗariƙun na ya ce ku zo ku haɗe ku da wali ɗaya ba za su, dan kowa na kan waliyansa ya fi na wancan daraja, ya fi na wancan falala. Inda za ka raba dukiyar duniya akan ka haɗa kansu, ba za ka iya haɗa kansu ba, sai fa in ka biyo hanyar da annabi ya bi ya haɗa kan Larabawa a lokacin jahiliya. Ita ce hanyar koyarwar littafi ɗaya, sunna ɗaya, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Wannan tsarin sanan za ka haɗa kan mutane. Amma ka ce zo a haɗa kai da su, wannan kowa zai faɗa haɗin kai, haɗin kai, mu kowane malami zai karanta ta akan mimbari, to aikace ba zai iya aiwatar da ita ba. Ka ce ya watsar da ko ya ba alqur'ani, ba zai iya ba, yana da wahala da gamdakatar. To da haka ya ƴan uwa, manzan Allah ya yanda za a yi a samu kai ya haɗu sai in an samu jama'a, wahiyar jama'a. A wata riwayar daban na hadisin da aka tambaye shi su wane ne kashi ɗayan da su kaɗai za su tsiri cikin 73, sai ce ma kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda suka zama akan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Yau ɗin da annabi yake nufi ba yau ta mutu Asabar ba, yau ta lokacin yana da rai, yau ta kafin mutuwarsa, yau ta lokacin ana masa wahayi, yau ta lokacin da babu wani shugaba sai shi manzon Allah din, babu wani littafi sai shi alqur'ani din, babu wani tsare-tsare sai hadisai da abin da aka fahimta cikin su ko aka fahimta cikin alqur'ani. Ba yau irin tamu ce yau ba, ga shehi wane, ga wali wane, ga ƙungiya wane, ga wane wane. Yau ta waccan wadda Imam Malik ke cewa duk abin da bai zama addini ba a waccan ranar, a yau ba zai zama addini ba. Ya faɗi wannan a shekara ta nawa Imam Malik ya rasu? Shekara ta 93 bayan hijira. Yana jin kamshin lokacin annabta, bai riski annabi ba, amma a wannan kwanakin nasa ya ce yau ɗin nan abin da muke ciki ba za mu iya gyara shi ba sai mun koma da annabi yake lokacin. To mu ko mu nemi mu garatan lokacin mu da ratan lokacin Imam Malik ibn Anas. Kaga abu ne ba kankani ba. Da haka yana da kyau mu wannan abu ta wannan siga, mu fahimta cewa babu yanda za a yi al'umma ta gyaru ta natsu sai ta bi alqur'ani da hadisi. Ma kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda ya zanto akan irin abin da nake kai yau ne da sahabbaina. Manzo Allah ce su kadai ne waɗanda za su tsira gobe kiyama. To da haka lalle ya kamata mu fahimci wannan ayar yadda ya dace. Dan da yawa zaka ji malamai idan sun karanta ta wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku haɗa kanku, zagin juna, a daina zargin juna, ko shakka babu zagin juna baya da kyau, zargi na juna baya da kyau, amma a daina yi wa juna faɗa, a daina yi wa juna gyara idan an yi kuskure, haka take nufi. Aya kan bata yadda ba mu zagi juna, bata yadda juna, wala an ci juna, yadda ba mu yi duk abin da zai, amma shin ne juna faɗa, mu ne wa juna shiru, ka ƙyale ni duk abin da na ga dama in yi, ka duk abin da ka yi, haka ake nufi. In haka ne da Abubakar bai wa Umar inkari ba, Umar bai inkari, Usman bai wa Ali inkari ba, Ali bai wa Usman inkari ba, tare da tarihin sahabbai a cike da yadda su ya ci gyaran juna akan matsaloli na addini. Duk da yadda sahabbai ke girmama sayyidina Abubakar, amma in wanda ya daure masa kai sai su ce ba haka ba, ga yadda muke gani, ga yadda manzon Allah shi kanshi wani abin idan ya rikice sai ya ce cikin kowa ya san sunnar Manzon Allah akan wannan. Neman izini idan an yi sallama, ka ce assalamu alaikum, a ce wa alaikum assalam, a adkhulu, in shigo. Umar bai san wannan hadisin ba sai ta hanyar wani sahabin da yake kasa wajen daraja. Ɗaya daga cikin sahabbai, Abu Musa al-Ash'ari ne ko waye, ya zo gidansa ya ce assalamu alaikum. Umar ya ce wa alaikum assalam. Sai ya ce a adkhul, banza da shi bai ce komai. Assalamu alaikum, a adkhul, shi bai ce komai. Ya ji shiru ba iso ba, ya tafiyarsa. Umar Yana cikin waɗansu harkokinsa, bayan ya gama sai ya fito, ina mai sallama? Ba murya Abu Musa ba ka ce shine ya tafi, ya tafi. Sai ya je bi shi gida, me yasa kai sallama tafi? Ce eh, na izini ba ce in shigo ba, manzo Allah kuma ya ce idan ka izini ba a ce ba ka yi tafi, saboda haka ne tafiya ta. Yace sai ka kawo min inda manzo Allah ya faɗi wannan. Sai suka taho cikin gari suna yawo, sai suka zo wani majalisi, suka samu adadi na sahabbai. Umar ya tambaye su, a cikin ku akwai wanda ya san manzon Allah ya taɓa faɗin wannan? Sai suka duba cikin mu suka ce waye yaro da a cikin wannan majalisin? Sai aka duba aka ga Abu Sa'id al-Khudri ne cikin yaro. Sai aka ce tambaye wannan ya maka. Ma'ana sunna ce ga magari, kowa ya sani a Madina, shi Umar bai sani ba. Aka sanar da Umar manzon Allah ya ce, hadisin yana nan cikin Sahih Muslim. Umar dan Khattab ya karɓa duk da girman sa. Sai ana cin gyaran juna kuma ana yi wa juna ƙarin bayani. Ayar ba ta nufin kar mu zargi juna, kamar yadda waɗansu suke cewa a'a, kar ai wa juna faɗa, kar ai wa juna gyara. A'a, ma'ana kai shiru in yi shiru ya zanto sai mu cutar da addini kenan. Amma in yi maka raddi ta hanyar da ta dace, kuma raddi ta hanyar da ta dace. Lokacin da kai kuskure dole in faɗa, ko a rediyo ko a talabijin. Sai dai lokacin da nake faɗa ba ruwana da siffar fari ne kai, baki ne, mai siriri ne, bafulatani ne, inyamuri ne kai, Kanuri ne, Bahaushe ne, duk wannan bai dame ni ba. Idan na zo ina cewa babur ne kai, Babarbare ne kai, Kanuri, bafulatani ne, wane ne, to lokacin kuma ba mai ilimi ba so nake. Wannan magana ce, magana ce jahilai akan kowane titi a iya yin ta. Magana ce ta jahilci, ba ta da asali cikin addini. Amma lokacin da na ce waɗansu suke cewa ka ban faɗa ba. Bi sun fito suna cewa su sababbin ma na kai maka taman ko suna na baka faɗa ba. Ba da ba faɗi abin da na faɗa kadin sa ka babu ai amfani da kalmar da ta dace. Baka ce ba ko wani kaza wani kaza ko da wani bako wani kaza, ma'ana ka fita daga ɓangaren ilimi ka koma ɓangare kuma na jahiliya. A lokacin nan baka dara kowane mutum da yake yawo kan titi yana shan rake yana jefar da bawon ba matsayinka. Ina fata an fahimta. To amma magana ta ilimi shine sai ka ɗauki alhaqa'iq al-ilmiya, ka ce an ce kaza kaza da aka ce kuskure ne saboda dalili kaza, saboda hujja kaza, saboda aya kaza, saboda hadisi kaza. To da haka ilimi yake rayuwa, kuma da haka mutane suke fahimta addini. Amma idan aka yi shiru aka ce kar kowa ya ce komai, ba yadda za a yi mutane su wani har sai ya mutu ko taimama bai iya ba. Amma idan aka yi aka ce a taimama, wani ya ce a shafa har gwiwa, wani ya ce ba za a shafa gwiwa ba, a nan za a tsaya. Shi wanda aka rikitar ya nemi bayani. Kai wanda ka shafa har gwiwa meye dalilin ka? Kai wanda ka ce a shafa hannu meye dalilin ka? Ya je cikin Bukhari ya nemi ƙarin bayani ko a leko a faɗa masa, kaga ya karu. Amma in ba haka ba sai ya mutu bai iya taimama ba. Saboda kai ka ni na mai wa juna kara, mai wa junan mu kara, kar wanda ya ce komai. Ba addini ba ne ba. Ashe abin da aya take nufi, za mu iya saɓani amma za mu saɓani amma ko da fahimtar mu ta sha bamban, in ɗauka cewa na yarda da musuluncinka duk da kurakuran da nake ganin kana yi, ka yarda da musulunci na duk da kurakuran da nake ganin ina yi, ya rage na yaya zan yi in kuskuren ka dan ka tuba ka daina, ya za ka gamsar da ni da dalilai kwarara, ba shekaru ba, ba da ba ko an gada a ba ni dalili tamfar rana lokacin azhar wanda zan fahimta cewa kuskure nake yi. To kaga wannan shine abin da ake fahimta da shi. Ina dai mun dan cewa na ba ayar wa tasimu bi hablillahi wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yuriyallahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Al-imam Muslim ya ruwaito cikin ingantaccen littafinsa. Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Ubangiji yana so muku ababe guda uku, ya yadda da wannan ababen game da sannan ya ƙi ku al'amurra guda uku. Abu guda uku, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku shay'a wa an ta'tasimu bihablillahi wa an man wallahu amrakum. Ababe guda kenan. Masa shi kadai, kar ku hada shi da ku yi da igiyar Allah. Na faɗa muku a da manzon Allah ya ce mamdudu ard Allah alquran, igiyar Allah kar ku rarraba. Nan tunasihu Allahu amrakum, shugabancin ku yi masa nasiha. Ta kuma Da nake ganin kana yi, ka yarda da musulunci na, duk daga kurakuran da kake ganin ina yi, ya rage na yaya zan yi in gamsar da kuskuren ka dan ka tuba ka daina. Ya za ka gamsar da ni da dalilai kwarara, ba da yawan shekaru ba, da an na yi ba ko an gada a wajen iyaye. Tamfar lokacin azhar fahimta cewa kure ne. Kaga wannan shine abin da ake fara addini da shi. Ina fatan dai mun dan ce wani abu a ayar. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana kuntum ala shafa hufratin min nar fa anqadhakum minha kadhalika Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Al-Imam Muslim ya ruwaito hadisi cikin ingantaccen littafi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Ubangiji yana so muku ababe guda uku, ya yadda da wannan ababen game da sannan ya ƙi muku al'amurra guda uku. Abu guda uku da ya so muku, yarda lakum an tuduhu wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Ababe guda uku kenan. Ku bautata masa shi kadai, kar ku hada shi da wani. Ku yi riko da igiyar Allah. Na faɗa a ɗazu, kar lokacin yayi muku tsawo. Manzon Allah ya ce kitabullah hablum min sama'i ila al-ard, igiyar Allah alqur'ani kenan. Ku yi riko da Allah, kar ku rarraba. Sannan wa an tunasihu man wallahu, masa nasiha. Ita kuma nasiha iri biyu ce. In yayi dai karfafe shi, ku yi masa addu'a ta gari. In yayi kuskure, sai ku sanar da shi kuskurensa ta hanyar dace, ba ta fuskar mutunci ba. Shine munasaha. Abu uku Allah ya yarda da su, amma wanda bai yarda da su ba cikin ababe guda uku, yakrahu lakum qila wa qal, kasrat su'al wa ida'at al mal. Ya ki muku qila wa qal, da jita jita da tsegumi, an ce sun ce, daga falo zuwa wancan falo, daga wannan majalisi zuwa wancan majalisi. Duk inda ka je ka ji gardin miya, sai ka faɗi magana yadda ka ga ka jin tsoron Allah. Haka idan ka je can gurin kuma ka can wannan a gabansa, gobe kuma ka je zage shi. Kila wa qal kenan, da kasratu su'al, yawan tambaya cikin abin da ba ne. Sannan mal, wulaƙanta dukiya da kashe ta ba ta hanyar ta zanto mai amfani ba. Kai hanya ko mai amfani ce wadda ta fi ta amfani, an fi so ka kashe dukiyarka ta hanyar da ta fi amfani, ka ƙyale mai amfani. Aya ta
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر أولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Ubangiji ya ce waltakum minkum umma, a cikin ku lallai a samu wata al'umma. Lafazin umma yana nufin jama'a, a samu wani adadi na mutane inda zai wadatar a kowane gari. Yad'una ila alkhair, suke kira zuwa ga alkhairi, kira zuwa ga alkhairi ga dokokin Allah, abin da mutum zai ce ko mutum zai aikata, tun daga farillai har zuwa ga mustahabbai, har zuwa ga al-akhlaq, ɗabi'u da halaye na gari, da al'adab, ladubba na zaman tare. Lallai a samu al'ummar da ke kiran mutane zuwa ga haka. Ya amuru wa ya'muruna bil ma'ruf, suna yin umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna yin hani daga mummuna. Idan an ce al ma'ruf, abin da yake sananne ta fuskar halacci ko wajibci ko mustahabbanci a shari'ance, sai ya zanto mafi zama al ma'ruf shine tauhidi da ta Allah da biyayya ga manzon Allah, sannan da sauran dangin abin da zai biyo bayansa. Shi kuma al munkar, dukkan abin da dalilai na shari'a suka kishi kuma lafiyayyen tunani ma ya kishi. Daga ciki akwai shirka da munafunci da dukkan ayyukan sabo da za su biyo baya. Lallai a samu al'ummar da ke kira zuwa ga al-ma'ruf, wato kyakkyawan abu, da kuma take hani zuwa ga barin almunkar. Idan an samu irin wannan, wa ulaika humul muflihun, irin wannan su ne masu rabauta. To masu rabauta su kaɗai a matsayinsu na masu kira ko tare da wanda suka ansa musu, ko shakka wanda suka ansa musu, dukkaninsu masu rabauta ne. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da ake kafa hujja da ita dangane da wajabcin abin da ake kira al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ko kuma abin da ake kira al-hisba a yare na fuqaha'un musulunci. Wato hisba, idan an ce hisba, wani adadi na mutane wanda gwamnati ce za ta kafa su, waɗansu kuma taɗawu'i suke, nafila ce, 'yan aikin sa wanda za su rinka umarni da suna hana mummuna, wanda za su suna ƙoƙarin su hana mutum tsakaninsu da shi, in kuma su sanar hukumomin da abin ya shafa don a hana shi, wanda suke da gidaje na sayar da mugun ƙwayoyi, suwa suke da suna dabara suke sayar da ƙwaya ko tabar wiwi, don sai ƙoƙarin hana su su yi wa'azi su, in sun ki su kai su wajen gwamnati, gwamnati ke a kansu. Wannan su ne umma wanda da su ne wato ainihin ake kallon gari sama gaba yasa aka halakar da mutanen da suka gabata kafin mu. Falaula kana min alqurun min qablikum ya an al-fasad fil ard illa qalilan minhum wattaba alladhina zalamu ma utu fihi wa kanu mujrimin. Ina ma an samu ulu baqiya, waɗansu ragowa na mutanen kirki a cikin mutanen da mutanen Annabi Salihu da mutanen Annabi Nuhu da Annabi Shu'aibu, kowace karamar hukuma ina samu ulu baqiya, mutanen kirki, fasadi fil fasadi a ban kasa, su ce ba daidai ba ne kar ayi, su faɗakar, su hana. Ƙungiya ta mutanen kirki, taron jama'a na mutanen kirki, su ne umma ɗin, ƙarƙashin limamin juma'a na gari ko limamin salawati na unguwa na gari ko dagaci ko hakimi ko sarki, uluba a gari. To amma ya mutum zai zo a unguwa ya buɗe shago yana sayar da ƙwaya, yana sayar da tabar wiwi, yana sayar da giya, ba wanda ya masa magana. Lawani bai masa magana ba, liman bai masa magana ba, dattijan unguwa masana ya kamata duk ba su masa magana ba. In ma ka kai kara a karamar hukuma, chairman na local government ba abin da zai, ko administrator na local government abin da zai ce. In ka faɗa wani kansila ba abin da za a yi. Idan ka je za ka kai kara a gwamnatin jiha, ka rasa ta ina za ka shiga, ta wace ma'aikata, ta ƙarƙashin wani commissioner, ta ƙarƙashin wani permanent secretary. Ya za a yi mu zauna lafiya da akwai wannan zaman lafiyar mu? Sai an samu waɗannan. A da ana zama na fi sabilillahi a cikin garurukan mu. Idan bako ya zo ƙauye ko ya zo gari, kai bakonka ne fa, sai ka tafi da shi masallaci a yi sallah ko ta azhar ko ta asar, ana gamawa sai ka gabatar da shi wajen liman, ka ce na yi bako daga gari kaza kuma zai kwana kaza, gashi sunan shi wane. Jama'a duk su gan shi, bako mutumin kirki, eh, mutumin kirki, gashi sunan shi wane. Haka ake wannan zaman na fi sabilillahi na da. Saboda haka babu yadda a yi bakon barawo a gari ko bakon barawo a unguwa, ba zai yiwu ba. Mutanen unguwa kansu tsarin da suke ciki na zamantakewa su ba zai bayar da dama su karɓi bakuncinsa ba. Amma yau sai baki nawa su zo nan gurin su sauka, su zo nan su fita, ba wanda ya sai ce musu daga ina kuke ko ina za ku. Ba ruwansu da lawanin unguwa, ba ruwansu da unguwa, ba ruwansu da jan unguwa ko masana ya kamata unguwa. Amma kowace unguwa idan suka tsara wannan a karan kansu, sai wa kansu kiyamul laili, da ruwan alwala ko ƙasar da za su yi taimama kar rana ta faɗi kuma ba su yi la'asar ba, ba ruwan taimama babu kuma ba ƙasar taimama ba ruwan alwala, ma'ana su yi wa kansu faɗa. Zai ya kamata mu anguwar mu mun kafa kwamiti na mutanen kirki, a karamar hukumar mun kafa kwamiti na mutanen kirki. Duk bakon da ya shigo ya kamata a san kowaye. Jama'a, duk wanda ya bako ya je faɗawa sarki ko hakimi ko ya faɗawa chairman na local government ko kansila ko liman ko lawani, ina da bako ya zo daga su lalata tarbiyyar garinmu, su lalata tarbiyyar unguwarmu. Sai ga cewa a tsakankanin mu, mu al'ummar musulmi waɗanda muke da wani tsarin zama mai banƙaye da muka gada ƙarƙashin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, sai wani ya zo kama haya. Lokacin da zai kama haya, ko mai bashi haya ko caretaker na gidan da zai bashi haya din bai tuntube mu ba. Wannan mutumin me zai unguwar mu mai sayar? Ya buɗe shago, ba mu san me yake sayarwa ba, ba mu san sana'ar me yake ba, duk ba mu san ba. Da sassafe sai ya fito daga shi sai tawul a gindinsa ko gajeren wando da katon burushi yana brush. Ya yan 15 balagai sun wuce suna ganin gashin kirjinsa. Mu mutum mun ba shi shagon haya yana yi kuma ba mu hana ba. Sai mu ce al'ada ne a rinka yawo da ganye ko a rinka yawo da amma in za a unguwar mu sai ka suturce jikinka. Ba mu ce sai mun matsanta ma kafirta kalmar shahada ba, la ikraha fi din, amma suturce jikinka, ai mutunci ne suturce al'aura. Dan me zaka yawo tsirara a unguwar mu? Ko ya zo matarsa tana yawo da skirt, ƴaƴan mu kanana su koya, duk wannan laifin mu ne.
Duk laifinmu ne. Tun yaushe muke karanta wannan ayar, dan bai mu ɗabbaka ba? Sai mu ɗauka wa'azi daga gari zuwa gari, daga jiha zuwa jiha, sai lakca a can, lakca a can gurin. A unguwa za mu fara. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul. Da haka ake gyara. Yanzu in za ku yi wannan, za ku iya wannan a unguwarku, ko da jihar ku ba ta shari'ar musulunci. Sai kuka ƙi yi, kuna jira kuma gwamnati ta yi. Ko shakka babu, gwamnati idan ta ƙi yin shari'ar musulunci, Allah zai kama ta da laifin ba ta yi ba a tsawon shekarun da ta yi. Ko shakka babu, kuma da kuka ƙi gyara unguwarku, Allah zai kama laifin ku gyara unguwarku ba cikin abin da kuna da ikon yi. Yanzu kafa waɗannan kwamitocin na mutanen kirki da dattijan unguwa sai gagara. Dan za mu yi kuma sai mun je gwamnatin jiha ta ba mu lasisi. Da muke da waɗansu kwamitocin da ba wannan ba, mun tuntuɓi izinin gwamnati kafin mu yi su. Akwai ababen da dole gwamnati za ta yi, ita ce kaɗai za ta iya. Gwamnati ce kaɗai za ta iya cewa daga yau 7 ga watan Ramadana mun ba da shelar cewa dukkan wani mai lasisin sayar da giya a jihar Borno mun soke. Wannan ba mai iya yin wannan. Limamin masallacin Alhaji Indimi ba zai iya ba, limamin Ƙofar Shehu ma ba zai iya ba, limamin waye ma ba zai iya ba, ko ba haka ba? Limamin ƙofar gidan mai martaba sarkin Kano ba zai iya ba, gwamnan Kano ne zai iya wannan, gwamnan Borno ne zai iya wannan, gwamnan Yobe ne zai iya wannan. Mun soke duk wani mai lasisi na sayar da giya, mun soke. Duk inda ake karuwanci mun soke, duk wanda yake da gidan hayan da ya sallame su. In ba haka ba, gwamnati ta ƙwace gidan, ta musuluntar da gidan, ta yi masa tsarki, ta sa shi waƙafi. Ai ka san gidan da ake karuwanci kan a ciki, ai janaba ta kama shi da yawa, ya kamata a yi masa tsarki. To sai a tsarkake gidan, sai an mika shi ga ya zama waƙafi, gwamnati ta mayar da shi waƙafi. Duk abin da gidan zai samu na haya, a kai masallaci kaza, a ba ƙungiyar da'awa kaza, a ba Islamic center kaza, a yi wane ne ayyukan musulunci da shi. Da a ƙwace, da a ƙwace biyu aka yi kaza ko aka yi dai ina nufin dai waɗansu dokoki masu tsauri wanda suka dace. Abin da nake faɗa yanzu kamar mashru ne, wani project ne nake iktirahin sa. Idan za a yi proposal ne ke iktirahin sa, wanda in za a yi shi za a samu gyara. Jama'a sun yi waɗancan a kwamitocin unguwa, gwamnatin jiha kuma ta yi nata. Aikin da ke gabanta, dan Allah da ta yi wannan project din na shari'a, da ta yi project din gyara kwalta, ai ko ba kwalta za a shiga aljanna. Amma muna son kwalta, ko shakka babu. Amma kuma waɗancan kuma waɗansu sinadari ne na shiga aljanna. Saboda haka jama'a dole sai an haɗa kai tsakanin gwamnati da jama'a don a iya kawo gyara a cikin gari. Ubangiji ta'ala ya ce, "Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Manzo Allah ke cewa, "La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yukanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum." Saura kiris in kuna umarni kyawa kuna hani daga mummuna ba, ko ku yi hakan ko Ubangiji ta turo muku da za ku tashi kuna addu'a kuma ya kiyayewa. Wala takunu kallazina tafarraqu, kada ku kasance waɗanda suka raba cikin Yahudu ko Kirista, wa ikhtalafu, suka yi saɓani mai yawa, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujja ta su. Sabanin da suka yi saɓani na son zuciya ne, hujja suka saba tsakanin, kamar wani ya da ake a Northern Kirista ne ke Kirista, ga kuma hujja ta Allah ce kar ku masu din kuma. Wa ja'ahumul bayyinat lahum azabun azim. Irin masu saɓani da karkasuwa bayan hujja ta zo musu amma suka bai wa son zuciya, irin wannan suna da azaba mai girma. Allah ya tsare mu. Sai Allah ce,
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب، فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. لله ما في السماوات وما في الأرض إلى الله ترجع الأمور.
Ubangiji ce wa ula'ika lahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Yaushe ne azaba mai girma za ta faru? Shine Allah ya kawo zarf, yawma tabyaddu wujuhun, ranan da waɗansu fuskoki suka haske, wa taswaddu wujuh, waɗansu fuskokin kuma za su yi baki. Fa amma allazina suwaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu za su zama baka kirin da su, za a ce da su kafartum ba imani, shin ku ne ko da kun yi imani kuka yi ridda kuka bar addini? Fadhuqul azab, to ku ɗanɗana azaba mana, bima kuntum takfurun, saboda kafircin da kuka kasance kuna yi. Wa amma allazi, amma waɗanda fuskokinsu suka yi haske, fa fi rahmatillah, waɗannan suna cikin a samu cikin su, hum fiha khalidun, suna masu da ta. Wato ranar tashin kiyama kenan, waɗansu fuskoki su yi fari, waɗansu fuskoki su yi baki. Izin na da rabbana wa wujuhun yawmin basira nadir, kyalli, farare kuma za su yi kyalli. Fuskokin da za su yi baki, bayan baki ga fuskar kuma wani abu ke mai ƙara ban muni shine bayan fuskar mutum baki ga fuskar amurtike ya ɗaure fuskar kin gani. Ko kyakkyawan mutum ɗaure fuska muni yake, balantana ko mummuna, balantana ko iwulik, sai kuma ya zanto idan shi sai Allah ya jirkitar da shi kamar an kaɗa bala. Wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, za mu tayar da kafirai a lokacin nan yawma izin, a wannan rana, zurqa ay zurqatun a'yunuhum, fuskokin su sun yi kamar an kada bula bulu. To kaga ƙarshen muni kenan. Menene sababin da zai sa fuska ta yi baki? Anan Allah ya faɗi ɗaya daga cikin sababba, a kafartum ba'da imanikum, wato kafirci ke kawo bakin fuska, kamar yadda kuma ayyukan barna da mutum ke yi ke kawo bakin fuska. Wallazina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaquhum dhillah ma lahum min Allah min 'asim annama ughshiyat wujuhuhum qit'a min al-layli muzlima ulaika ashabun nar fiha khalidun. Lalle waɗanda suke dan aikin laifi, yayi irin wancan aiki, yayi wancan, yayi wancan, in suka taru da suna gadar da bakar fuska ranar tashin kiyama. Sannan kuma da kirkirar ya jingina Allah. Wa yawmal qiyamati taral ladhina kadhabu ala Allah wujuhuhum muswadda fi jahannam mathwan lil mutakabbirin. A ranar tashin kiyama waɗanda suka ƙirƙiri ƙarya suka rinka jingina Allah, su ce ya haramta bayan bai haramta ba, ya bayan bai wajabta ba, irin wannan za su tashi fuskar su baki ƙirin. Sannan kuma baya ga haka fajirci, wa wujuhum yawma idhin tarhaquha qatara ulaika kafaratul fajara. Wato da kafirci da fajirci da kuma alkazillahi ta'ala da kuma waɗannan asbab ne ke haifar da baki ranar tashin kiyama idan shi kenan. Amma fuska ko kishi zancen in kafirci na kawo fuska na kawo kenan. Idan ya kasance na sabo na kawo bakar fuska, na da'a na kawo farar fuska kenan. Ne za su tashi cikin fari, cikin haske. Yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Sannan manzo Allah ce inna ummati yub'athuna yawmal qiyamah ghurran muhajjalin min athari alwudu. Al'umma ta za a tashe su ranar tashin kiyama ghurran. Lafazin al-ghurr jam'i na al-agharru, za su tashi da farar fuska da fararen hannuwa da kafa. Muhajjalin, ga farin kafa, za su tashi da wannan a ranar tashin kiyama saboda gurabe na alwala, wuraren da ake wankewa cikin alwala, fuska da hannu da kafa za su tashi suna kyalle. Kaga wannan duk sabubba ne na haske a ranar tashin kiyama. Ubangiji ta'ala ya ce wa ammal ladzina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Sai ce tilka ayatullah, waɗannan ayoyin Allah ne. Inna tulu bil haqq. Tilka ana amfani da su ismul ishara na abin da yake nesa, kamar yadda hazihi na abin da yake kusa, amma wani na wakiltar wani wani lokaci. Ka iya cewa waɗannan ababen da ake karanta mana ayoyin Allah ne. Ka iya cewa waɗancan ayoyi da aka karanto tun daga ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih zuwa nan, ko tun daga wa'tasimu bi hablillahi zuwa nan, ayoyin Allah ne. Natluha bil haqq, muna karanta maka su da gaskiya wannan annabi. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin.
Allah ba zalunci mutane, haka sai yake faɗa su dan su tsara tun kafin ranar sakamako ta zo.